Kunne ya ji.
Kashi na ɗaya.
In kunne ya ji, to jiki ya tsira.
Hukumar 'yan sanda ta yi nasarar cafke wani ɓarawo a daren jiya wanda ya shiga gidan wata tsohuwa domin satar akuya. Ɓarawon mai suna Zubairu Munka'ilu ya bayyana wa 'yan sandan cewa rashin tsayayyar sana'a shi ya kai shi ga aikata sata, amma yana neman afuwa. Tuni dai hukumar 'yan sanda ta yi awon gaba da shi zuwa ofishinsu domin tsananta bincike. A nan kuma ƙasar China ta bayyana cewa cutar nan mai sarƙewar numfashi wato coronavirus, wadda take tsanantawa wurin zazzaɓi, tari da kuma atishawa, ta kama mutum 500 a ƙasar. Hakan ne ya sa gwamnatin ƙasar ta China ta yanke hukunci domin garkame duka sassan ƙasar.
Haba mai gida, ya zaka kashe rediyon muna jin labarai?
Haba Laraba, ya ba zan kashe rediyo ba? Wacce cuta ce wai mai sarƙe numfashi? Mura ce fa kawai da ɗan tari haka.
To amma dai mai gida, ai ka bari mu ji ƙarashin labarin ko?
Kai, Laraba, wannan zancen banza ne, mun saba jin irin wannan zancen banzan daga bakin mutanen banza.
To, kai dai mai gida, labari in bai daidai da ra'ayinka ba kawai ya zama zancen banza?
Laraba, kinga, je ki kawo min abinci na in ci.
To.
Mantila kan ana ta fafatawa.
Ah, Malam. Barka dai.
Ni ka kullum muna nan zaunan nan shekara shekaru muna amma kana manta sunana. Wai malam, ni Suleiman na ce ma, Suleiman sunana.
Allah sarki, ka san abun ne da yawa. Eh, to ma Suleiman.
Yawa, eh.
To ya gida? Ka san hada hada ce ta mu.
Eh wallahi.
Eh, to Wannan haka yake.
ga kuma kuna cikin aiki.
Gaskiya ne.
Wato abun da abu wani labari ne ke ci na nake ta sauri in zo sai na lallai.
To.
Sai na baka shi.
Na'am.
Wato zancen siyasa ne naji.
To, turkash.
Kai, a yan siyasa suna kwashe kuɗi. In kana da niyyar shiga ɗanka ma kai in ba za ka siyasa ba ka tura ɗanka ya shiga siyasa.
To kai menene naka a ciki?
Ya menene nawa? Kuɗi ake samu sosai.
A'a, wannan kuɗi fa da suke samu. Ana ba su shi ne domin su zo su yi aiki a mazaɓinsu.
Kai ka taɓa ganin aikin da suka yi? Ka taɓa gani?
A'a, ai hukuma.
Haba.
An ce hukuma tana bibiya.
Banina, banina, banina. Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Nan banina, banina, Banina.
Barka.
Saboda haka ina baka labari. Wannan kuɗi da ake an gazo masu, mu ma ya kamata mu sa jiki mu samu namu.
Kai da ba ɗan majalisa ba, ina kai ina kuɗin 'yan.
Ta shi ne na ce ma mu ma mu shiga siyasa ko?
To Allah ba da sa'a.
Ah.
Wai labarin me yake ma?
Eh, ai wai yana bani labarin wai 'yan siyasa suna samun kuɗaɗe.
Na me?
Wai ka san akwai kuɗaɗen da ake ba su domin su yi aiki a mazaɓinsu.
Har abada sai an sa mutane ido. Duk abin da ba ruwanka a ciki, kuɗaɗen nan da ake ba su, ana ba su ne domin su tafi ƙauyukansu, jihohinsu, local government ɗinsu, project da abin da ake nufi da project. Mutane a je a yi ilimi ba a yi ba.
Malam, shi fa wannan ba dama ba zai fahimci komai ba in gama gaskiya. Banda shi abin da bai san yadda abin yake ba kawai zai zo kama musu akai.
Kana ji?
Wannan kuɗi in gama gaskiya me suke da shi? Kawai su ba mutane.
Tela, tela.
Na'am.
Zancen wannan.
To ai ni ma abin da nake ƙoƙarin nuna masa.
Yawwa, a sauraron. Ni ne abin sauraro. Mutum ba karatu yayi ba. Ba ilimi yake ko ilimi? To shine ai kana ji ko?
Na'am.
Ayyuka na raya karkara shi ake ba su su je su raya karkararsu, shi ne ake ba da wannan kuɗaɗen ba. Amma mutane ya su ɗauka wai ba su ake kawai su riƙe.
Wani a ce min wai aikin raya karkara, ni ba ko kwalbati ban ga ana yi ba.
Malam.
Wai a ce ana
Malam, ka saba in in na zo ina fahimtar da kai sai ka tsinkune ni.
Raya karkara ko raya aljihunsu. Raya aljihunsu dai. Ni ba zan yadda ba, ba zan yadda Duk abin da zaka faɗa Ba zan yadda ba.
Mun yi rigima. Kar ka yadda. Kada Ubangiji Allah ya saka.
Duk abin da zaka faɗa.
Wallahi kar yadda. Wallahi kar yadda.
Wallahi.
Dan na san zance ba haka yake ba?
To me yasa ka bana ba In sa dantse wallahi.
Allah ce ba zai zo ya sa mana baki.
A'a, ai haƙuri don Allah. Dan Ai haƙuri a fahimci juna don Allah.
A sai
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Misali nan ne gidan. Kai. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da zuwa.
Ah, barka dai.
A barka dai.
Dan Allah kwatance aka yi min dai, Allah sa nan ne dai.
To.
Gidan Malam Lawan.
A gidan Malam, ai ka tarar da gidan. Ai ni ne ma Malam din.
Alhamdulillah, Allah ya sa ba zan sha wahala.
A ba kai ba wahala in Allah.
Malam, an mun kwatancen ka ne, ina neman gida na haya mai ɗaki uku.
Up up. Kai yo ai kai faɗuwa ta zo zai zama dan guda biyu ne, ɗaya an zauna, ɗaya kuma ba, ko tarewa ma ba a taɓa yi ba. Suna nan, wannan ɗaki uku ne da kicin da ban ɗaki Da wajen ajiyar kayan abinci. Wannan kuma ɗaki huɗu ne da kicin da kayan ajiye, wurin ajiye abinci da kuma magewayi da na ba haya da na baƙi ma a can ƙofar gida duk an akwai. Wanne kake so?
Alhamdulillah, ai irin wanda nake so ma kenan a cikin duk wanda ka faɗa babu na bari.
To alhamdulillah.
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 Yanzu to ya za a yi sai mu je in gani?
Ai ka'ida ake bi. Ai tunda dai ka zo ka tarar da waje, ai an gama. Saboda haka ai muna da ka'idodi ne.
To ai sai mu je ko?
A'a, yau zancen tafiya ake yi? Ai ka'idar akwai kuɗin takalmi da ake bayarwa. Yanzu tun da kai sabon zuwa ne, kuma so nake kai ma wata rana ka zo min da wani, 5,000 ake bamu, amma kawo 3,000.
5,000 ko mallam? Mallam, na laifi ka ce in baka 1,500 mallam.
Asha, na gaya ma fa 5,000 ake biya, amma tun da kai zuwan yau ne, kuma wurin nan zuwa za mu yi ka gani, 3,000 za ka bayar.
Mallam, ka yi haƙuri dai in baka 1,500.
To tun da ka yi haka, me zai hana ka ci ka sa ya zama 2,000 daidai?
Anya mallam, anya haka?
A'a.
Kama haƙuri da 1,500.
Asha, asha, ina baka kana kin karɓa. Zuwa za mu yi fa sai ka gani in yayi ma.
To shikenan mallam.
Shine.
Shikenan.
Yawwa.
Ga shi ga 2,000.
Alhamdulillah.
Duba gani sun cika dai ko?
Eh, sun cika. Alhamdulillah. Zo mu je.
To.
Mu tafi.
Mai gida, ga abincin na kawo maka.
To, sai garin na tsaya na yi shiru ba.
Ya baka fara ci ba, ga ragowar har na kawo maka.
Yanzu zan fara ci sannan kike ji kin ji.
Wai mai gida, ka buga waya kuwa?
Ina fa?
China.
Kai. Na buga waya mai to, in ce me?
Ni fa yaron nan nake ji.
Oho. Ba ruwanki da duk dukiyar da na tare. Duk dukiyar da na tare a China ba kya tunaninta, amma tunanin ki ɗanki ko? Shikenan. Ba komai to na buga waya duk lafiya kalau kowa yake. Mutane ne kawai suke zuzzuta wannan abun. A ce kaza, a ce kaza, amma kowa yana nan yana ta harkarsa. Sai dai godiya, ci mu ci abinci ba komai.
To alhamdulillah. Allah ya ƙara tsare.
To amin, amin, amin.
Cutar COVID-19 wadda aka fi sani da coronavirus gaskiya ce ba tatsuniya ba. Ba ta da alaka da wani jinsi na fari ko na baki. Domin a yanzu ma cutar nan tana nan a Najeriya. Wajibi ne mu kare kanmu ta dukkan hanyoyin da za mu iya. Matakai guda uku ne ya kamata mu bi domin mu kare kanmu. Na farko, nisantar cuɗanya da mutane, da ba da tazarar mita 2 da dukkan mai tari ko mai atishawa, da yawaita wanke hannayenmu da sabulu mai kyau kafin mu shafa fuskanmu da hancinmu da bakinmu. Sai kuma amfani da takunkumi wanda za mu yi da kanmu ko kuma wanda ake siyarwa. Misali kamar haka. Kare kai da kamuwa daga cuta koyarwa ce ta addinin Musulunci.
To kaga yanzu wannan tunda wancan bai yi ba da muka ce ko? Amma leƙa wannan ka gani nan kicin ne.
Gashi ina gani ai.
Yakwa, to kaga nan, ai kaga toilet nan.
Gaskiya
Ga kuma ban ɗakin wanka. To yaya?
Mallam, ni fa yanda ka faɗa min yanda gidajen nan suke, ni fa duba haka na gani ba. Gaskiya mallam, gidajen nan ni ba su mun ba.
To.
Gaskiya a yi magana domin Allah, gidajen nan ba su mun ba mallam.
Ikon Allah, sai Allah. To yanzu me kake so a yi?
Yanzu mallam, a ban kuɗin takalmin nan da na baka. Tunda kaga dai wannan gidajen ba su mun ba.
A'a, a'a, ai ba za a bullo ta haka ba. Abin da nake so da kai, ka san kafin mu taho na leƙa mana sallami iyali fa. Kai ma ka san ba za mu fita haka ba, tunda ban san iya yawon da zan yi da kai ba. Saboda haka shine na shiga na sallame su, ragowa kuma nake taka a daidaita sahu muna tafiya da kai, dan ba biya kake ba, ni nake biya. Ka gani? To saboda haka yanzu dai abin da za mu yi da kai, in na za mu kuma zuwa wani gidan, in ya yi ma labasa, in bai yi ma ba, to shi kenan kuɗin takalmin ka.
A'a, a'a, mallam, gaskiya ni na gaji. Gaskiya, kaga dare ne yake neman yi. Mun yi da kai in baka 3,000 za mu je kai ni gidaje guda biyu, inda ka gaya min ma ni ba haka yanzu na gansu ba.
To kaga.
Dan haka ni gaskiya kama kuɗin takalmi na.
Ikon Allah, sai Allah. Aki. Ana baka kana roƙo, to a yi haƙuri da magariba ka same ni, na san yadda muka yi da ita mai ɗakin ma na baka kuɗinka.
Yanzu ma daga yanzu zuwa magariban awa nawa ne?
Allah da a In Allah Ka yi haƙuri.
ka ban kuɗin nan yanzu.
Ai tuna ce ka yi haƙuri, ai ka zo gidan, ka zo, kar ka damu. Da Allah ka zo, eh, ka zo.
Shikenan, Zan zo.
ba komai. Yawwa.
Zan zo.
Sauka lafiya.
Hai, wannan wani irin mutum ne, ka ba da abu a cinye kuma ka ce a yi amai? Haba, Allah ya kiyaye. To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habib, sanda zuwa.
Umma Hani, an fito?
Wallahi na fito.
Ai, na ce tun ɗazu ina ta tsaye ina jira, na ce to ban sani ba Umma Hani ko ta tsaya.
Ka san dai kwalliya na tsaya yi maka ko ba haka ba?
Eh, tunanin da na kenan kika tare numfashi na kuma.
To kaga ai gwanan ɗan gyaggyara yadda zan fito in ɗaɗas ɗaɗas ko ba haka ba, yadda zaka fi yabawa ko?
Haba Umma Hani, banda abinki ai na daɗe da yabawa kuma. In ban yaba ba ai ba za ki ganna ƙofar gidanku ba ko?
Haka ne. To ya labari?
Wallahi alhamdulillah, ko da yake masu Hausa sun ce a in kana da kyau ka ƙara da wanka. To duk ga ki da kyan nan naki, amma duk da haka kin ƙara da wanka. Kuma fa kwalliyar nan ta miki kyau sosai.
Ko?
Kai.
Gaskiya na gode sosai, kana koɗa ni da yawa.
Anya ba za mu koma daga soro ba saboda masu wucewa kan wani ya
Haba ai
kan wani ya ƙwace min ke.
Haba ni ɗin dai taka ce, ba mai ƙwace maka ne.
To shikenan Umma Hani, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske. Yau kin ce ne ta farin ciki kenan tun daga yanzu har wayewar gari.
Ah, sosai ma kuwa.
To Umma Hani, yaya gida, ya su mama, ya su baba, kowa dai lanan lafiya ko?
Duk lafiyar su kalau, mama ta ce na gaishe da kai.
Ka ina amsawa, da ba dan sauri nake ba ai da na shigar mun gaisa da mama.
Ba komai.
Yawwa Umma Hani, wai wannan bikin kwa da kike gaya mun za ku je. Yaushe za ku je?
Ah, yana nan mako dan jibi za mu tafi.
Jibin nan? Kai, yanzu Umma Hani sai ne wajen kwana 3 ban ganki ba.
Ah, kama kwantar da hankalinka, ka san mama ta ce wai kwana ɗaya kawai zan yi.
Kai, ai ta ina hankali zai kwanta ba kya garin da nake.
Haba, ka kwantar da hankalinka mana, ko na tafi ai zan dawo kuma kana cikin zuciyata fa.
To, Hani, amma dai ba haka na so ba, dan dai kawai dai ya zama dole ne.
Ko za ka biyo?
Amma da ina da iko, ai da zan iya cewa ba za ki je ba. In kuma za ku amince min na biki to, ko za ki tambayi mama na biki.
Ai wato Malam Suleiman.
Na'am.
Wannan fa rayuwa tana bani tsoro.
A'a.
Dan abubuwa gaba ɗaya sun cakuɗe.
Ai ka san maganin wannan abu kawai. Mu miƙa wa al'amuran mu ga Allah kawai.
Shine abin yi.
Wallahi in ba haka ba mun dinga fama da wannan ja'iba kenan. Saboda haka kawai in muka mai da al'amuran.
Salamu alaikum.
Gaskiya mutumin naka ya shigo.
Dini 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 Dini.
Ka shigo da sallama sai ka shigo mana da wani abu nan.
Amma na ce salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Ai shi kenan ko? Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yau kuma wani labarin yake baka?
Wallahi.
Ka san shi sarkin labari ne.
Muna tattauna.
Sai izo ma da abin da babu shi a duniya zai ce akwai shi.
A yanzu dai
Ko izo da abin da yake a duniya ce ba.
An yi sa'a wannan karan shi yake ban labarin.
To yanzu dai
To alhamdulillah.
Ni kuma nake ba shi shawara.
Eh, yanzu muna tattauna yanayi na rayuwa.
Yawwa.
A rayuwa kawai ka bi ta yadda ta zo ma wani abu ne? Ba wani abu ne fa. Yadda ta zo ma.
Wa alaikum salam.
Yadda ta zo ma rayuwa ta zo ma.
Madalla mallam.
To, madalla,
Wajen kwana 3 yau ina neman ka. Ina kuɗin takalmi da na baka nan ne ka nemo min gida.
Ba sallama ba komai, ai wannan haramu ne.
Sallama sono.
Ai wallahi haramci.
Tun daga nesa
Ai ina da Allah da ka ta malam.
Yayi Ni na ji.
Ai na kaji.
Ni na ji.
Haba.
A ba shi haƙƙin
A daina, a daina haramci. Duk abin da zaka yi ka nemi halak.
To amma yayi Kai
Ai wannan haramci ne. Ba sallama ba kuma kuɗin takalmin nan ma shin nawa yake?
Kaman kuɗi na in ba haka ba za mu je wajen hukuma.
Duk inda zai je je. Kai da kake ziga shi wai. Kai da kake ziga shi. Ai duk ziga ga wanda yake yin ta.
Ni ba ziga yake ba, ni ba gaskiya ne.
Ziga ce wallahi. Wallahi ziga ce. Ka bari ni wannan ba mun fa saba ba.
A nan shirin zai ɗiga aya. Labari Ai Daud, tsara labari Habibu Yaro Haruna, Mujahid Usman, Kabiru Hannu Ɗaya, lura da tsara labari Mahmud Ai Ibrahim, 'yan wasa daga Fasaha Media Concept, ɗaukar sauti Sudais Kalambaina, gyara sauti Abba Ibrahim, kiɗan taushi Musa M na Gudu, shiryawa Bala Muhammad, ɗaukar nauyi Darul Andalus Center, ba da umarni Habibu Yaro Haruna. Don neman ƙarin bayani ko shawara ko jinjina, tuntuɓe mu ko ka turo saƙo ta layinmu kamar haka: 08092222427 ko 08068342331. Don kallo da jin shirye-shiryenmu, je ka mu na Facebook, Darul Andalus Center Nigeria.
In kunne ya ji, ko jiki ya tsira.